بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه أئمتنا المجاهدين رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم، وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب. فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم، وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم، الله ربنا وربكم، لنا أعمالنا ولكم أعمالكم، لا حجة بيننا وبينكم، الله يجمع بيننا وإليه المصير. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka wannan al'umma, ya tara mata duk abin da ya wato ya rabu ko kuma ya watsu a tsakanin annabawa daban-daban, musamman wayannan ulul azmi minar rusuli, wayanda ya ambace su a nan duka. Ubangiji yana ce, shara'a lakum min addini, ya shar'anta muku daga addini, ma wassa bihi Nuha, ya shar'anta muku abin da ya yi wa Nuhu wasiki da shi, wallazi auhayna ilayka, da kuma abin da aka yi wahayi da shi ga annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da abin da aka yi wa Sayyidina Ibrahim alaihi salam wasiki da shi, da abin da aka yi wa Musa alaihi salam wasiki da shi, da abin da aka yi wa Sayyidina Isa alaihi salam wasiki da shi. Abin nufi da abin wasiki shine littattafai da takardun da Allah ya saukar ma wayannan zaɓaɓɓun annabawa. Saboda su musulmi ƙudurinsu cewa suna imani Da Allah da littattafansa da wato annabawan shi da manzannin shi duka suna imani da su, saboda kowane annabi annabinsu ne, kowane manzo manzonsu ne, ba sa ƙaryata kowa, ba sa ƙaryata kowane ɗaya a cikinsu. Saboda haka Allah ya sanya cikin shari'arsu shari'o'in dukkan annabawa da manzanni. Kuma ita shari'a kalma ce taƙaitacciya, amma tana nufin wato hanya, abun bi. Kaga shari' shine shari', wato titi babba inda mutane suke tafiya. Shari'ul ma kuma hanyar ruwa mai yawa inda mutane za su amfana. Shari'a kuwa abin nufi hukunce-hukunce daban-daban da Allah Ubangiji ya saukar a cikin Alƙur'ani, ta wajen aƙida, da ta wajen ibada, da ta wajen mu'amalat. Wato wajen aƙida, abin da ya shafi zatin Allah da sifofinsa da sunayensa, Alƙur'ani ya bayyana wa'annan duka filla-filla. Sa'an nan kuma wato ibada, duk da kaifiyoyinta, Allah Ubangiji ya bayyana ta, farilla da wato nafila, abin da ake ce wajibi, da abin da ake ce sunna, da abin da ake ce mustahabbi, da abin da aka hana kuma abin da ake ce masa haram, da abin da aka ce masa makruhi, har wancan abin da ake ce masa khilaful aula, duk Alƙur'ani ko kuma shari'a ta musulunci ta bayyana su filla-filla. Saboda haka farkon abin da mutum zai tuna a cikin wannan addini ko kuma abin da aka ce masa shari'a, sha'anin wato tauhidi, aƙida. Farkon aƙida dai, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Wannan ita ce kalmatu shahada, ita ce farko. Sa'an nan kuma ayyuka da suke biye bayanta, wato abin nan, salat da siyam da zakka da hajji, wato zakka da azumi da hajji. Duk sallah da zakka da azumi da hajji su ne wato abubuwan da za su rassanta daga imani da Allah da manzonsa. Sai kuma abin da ya shafi imani, wato abin da ake ce masa imani, wannan shine maqamul Islam. Imani kuwa shine imani da Allah da kuma imani da mala'ikun Allah da littattafan Allah da kuma wato ƙaddara da kuma ranar wato ƙiyama, kuma ranar ƙarshe. Wayannan duka sun wajaba musulmi ya ƙudure su. Sa'an nan kuma ihsani shine kyautata ibadan nan, wato matsayin kyautata ibada. Matsayin kyautata ibada ya shafi batun wato ihsani. Ihsani ko ma'ana ka kyautata, ai ka tsarkake ibadarka, ibadar da kake wa Allah ɗin nan ka tsarkake ta daga riya da shirka da ganin wani ko tunanin wani ko kuma son a girmama ka saboda wannan ibada ko son wani ya yarda da kai ko ya ɗaukaka ka. Duk waɗannan abubuwa kamata ka kore su daga zuciyarka. Ko ma shaiɗan ya jefa maka su, to sai ka jefa su nesa saboda ka huta, wato saboda ka samu matsayin wato ihsani. Saboda haka wato wannan aya tana ta wannan sura, shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka, zuwa ƙarshe, wani abu ne muhimmi ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Wato shari'a dai ta musulunci, kun sani dai, wato tana da ƙa'idoji. Na farko, itiqadin mu cewa ita shari'a daga Allah ne. Shari'ar musulunci daban yake da ra'ayin mu na fiqhu ko kuma na wasu da kuma na su wato dokokin ɗan adam da ya shirya. Wannan shari'a daga Allah ne ga baki ɗayanta. Allah ya saukar da ita saboda shiryar da dukkan mutane. Kuma sakamako a cikinta akan aikin da kake yi duniya da lahira duk akwai shi. Duk wani abu da kayi yana da sakamako, ko a duniya ko kuma a lahira. Sannan kuma ita wannan shari'ar da muke magana a kanta, amma shamila mustaw'ibatan li jami'i shu'unil haya, wato tana wato gama duka, ita ta shafi komai da komai, komai da komai cikin sha'anin rayuwa, wato kuma gamammiya ne kuma madawama ce. Sannan kuma Abin da babu shakka a cikin shi, a cikinta shine adalcinta. Tana da adala ƙwarai, ba wani abu da zaka samu ka ce an yi shi saboda fuskar wane, ko kuma saboda a girma wane daɗi, ko kuma a biya ma wane buƙata. A'a, shari'an nan fa daga ubangijin mutane ne wanda baya bukatan komai daga gare su. Saboda haka ya yi ta daidai, kuma ya daidaita mutane duka a gabanta. Babu wani mawadaci ko kuma talaka, sarki, talaka, malami, jahili, a'a, dukansu daidai ne a gaban wannan shari'a. Duk wanda ya tsallake ta ko ya keta huruminta, kama shi za a yi. Wannan ita ce shari'ar musulunci, wato babu shakka cikin adalarsa, domin wato ba shakka cikin adalanta cewa wato duk adalci ya taru a cikin shari'ar addinin musulunci, kuma dukkan mutane daidai suke a gaban wannan shari'a. Sannan kuma a cikin zuciyar kowane mumini akwai itikadin girmama ta, cewa wannan shari'a ba ta da aibi, muƙaddasa ce daga dukkan wani aibi. Wato musulmi ko yaya yake zai sunkuya ya rungume ta, ya bi ta, ba zai yi abin nan wani wasa da ita ba. To waɗannan duka sifofi ne sun taru a cikin wannan shari'a ta addinin musulunci. Allah Ubangiji a nan yana ce ma annabinsa sallallahu alaihi wasallam: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Wato bayan ya bayyana mana ita wannan shari'a ta ƙunshi duk abin da muke buƙatarsa. A cikin Qur'ani ma wasu wurare kan summa ja'alnaka ala shari'ati min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa allazina la ya'lamun innahum lan yughnu anka min Allah shay'a wa inna adh-dhalimina ba'dhum awliya'u ba'd wallahu waliyyul al-muttaqin. Bismillah.
كبر
Wannan shine sai ya ce yayi mana wasiki da wannan, mu riƙi wannan shari'a.
أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Ku tsaida addini daidai, kar ku yi bambance-bambance a ciki. To, furqa, wato saɓanunnukan da za su kai ga raba kan al'umma, abu ne wanda an hana a shari'a. Baya halatta ka zo musulmi kansu a haɗe, ka haddasa wani abu, wato ka zo da wani sabon abu da zai raba kansu. Haramtaccen abu ne. Wato na dukkanin ƙasashen musulmi, wato son girma da handaman neman abun duniya shi ke sa wasu su bijiro daga hanya su haddasa wani abu da da'awar cewa lalle suna gyara, sai su zo da barna yadda musulmi za su rabu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa wannan al'umma tahziri da kashedin cewa Yahudu sun rarrabu, Nasara sun rarrabu, to musulmin ma za su rarrabu. Ya ce, افترقت اليهود 71 فرقة أو طائفة، وافترقت النصارى 71 فرقة، وستفترق، أو وتفترق أمتي 73 فرقة، كلها في النار إلا واحدة. قالوا: وما هي يا رسول الله؟ قال: ما أنا عليه وأصحابي. Kaga wannan hadisi, in ka karanta shi ta wani gefe sai ka ce, a hadisin nan an ce yana da rauni, an ce kaza. To haka ne, amma wannan hadisi ya kamata ka ba shi ɗan darajarsa, don mutane da yawa daga cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun ce suka ji shi yana faɗin haka. Kuma ya zo ne da siga daban-daban daga cikin sigogin da ana faɗi daga cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairata shi ma ya ruwaito shi, Ibnu Abi Shaiba da Ahmad da makamantansu su ne suka ce eh, Abu Hurairata ya ruwaito shi. Abdullahi bin Amr ibn al-As ya ce Tirmizi shi ma ya ruwaito shi, za ka same shi can wajen Tirmizi. Muawiya bin Abi Sufyan yana nan, shi ma ya ruwaito shi a wurin Ahmad bin Hanbal. Sa'id bin Sa'ad bin Abi Waqqas shi kuma ya wato ya ruwaito shi Ibn Abi Shayba da Al-Bazzar su suka tabbatar da haka. Amr ibn Auf al-Muzani shi kuma ya ruwaito shi. Tabarani shi ke tabbatar da wannan a cikin, wato da Hakim cikin Mustadrak nashi. Sayyidina Ali bin Abi Talib shi ma ya ruwaito shi, kuma Ibn Waddah shi ya ruwaito shi, shi ya kawo, sai ya karɓa daga gare shi a cikin littafin nan da aka ke masa Kitabul Bid'a. Abu Darda'i shi ma ya ruwaito shi daga, wato wanda ya bayyana kuma wanda ya kawo shi kuma Tabarani a cikin Musnad al-Mu'jam al-Kabir. Jabir bin Abdullah al-Ansari shi ma ya ruwaito shi daga Aslam bin Sahal al-Wasiti. Haka nan kuma Abu Umama shi ma ya ruwaito shi, Tabarani da Abu Nu'aym su ne suka kawo shi. Haka nan kuma Wasila ibn al-Asqa shi ma ya kawo shi, da kuma Auf bin Malik a wurin Ibn Majah za ka same shi. Abdullah bin Mas'ud shi kanshi ya ruwaito shi wajen At-Tabarani, shi ma da Ibn Jarir da Al-Hakim fi Mustadrak, duk waɗannan suka kawo shi. Kuma ya zo wajen daga Qatada mursal, shi ma ya kawo shi. Abdullah ibn Abbas shi ma ya ruwaito shi, amma riwayarsa yanzu ba za a iya tuna ba, amma shi ma ya ruwaito shi, yana daga cikin waɗanda sun ruwaito wannan hadisi, wato hana na hana da rabuwa. Ba daidai ne musulmi su dinga duk wani abu malami ya saba maka, in kana so har ka damu da wannan ka same shi, ku tattauna ku daidaita, amma ba ka ɗauka ka daidaita shi ko ya ɗauke ka daidaita, ba daidai ba ne. Ba ya halatta ka zo ka ƙarfafa raba kan al'ummar musulmi. Kamata musulmi kansu ya zama ɗaya. Wannan shari'a ta musulmi ɗaya ce, ba ta da wani abun nan. Shi ne Allah Ubangiji a nan yana ce, wato waɗannan shari'an da an yi muku ga irinta, ga irinta ya bayyana. Shi ne ya ce aqimu dina, ku tsai da addini. Addini ko idan an faɗa ana nufin wato aqida da ibada da mu'amala. To aqida an santa ne, wato abin da ya shafi itiqadi a zuciya, abin da ya shafi Ubangiji da annabawansa da littattafansa, da kuma imani da ƙaddara, da kuma imani da ranar ƙarshe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ina zaune sai ga wani mutum ya zo, gashi nan yana da kyakkyawan kaya, babu da tsafta, babu wata alamar cewa matafiyi ne ko kuma gajiyayyen mutum ne. Sai zauna ya sallama, ya zauna, sai ya yi hannayen shi kan kafafun annabi yana tambayarsa, ya manzo Allah, menene musulunci? Shine ya kawo masa batun shahada ɗin nan, ya ce al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zaka wa sawm Ramadan wa hajji baitillahi man wa hajji baiti man istata'a ilayhi sabila. Ya bayyana masa waɗannan rukunan Islam kenan. Sai yake masa, to menene imani? Al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa sharrihi, khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi, malamai sun ƙara. To wannan shi ma shine rukunin imani. Sai ce mal ihsan? Yace masa al ihsan an ta'budu Allah ka annaka tara, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wannan hadisi muhimmi wanda Sayyidina Umar ibn Khattab shine ruwaito, Muslim, al-Imam Muslim shine kawo shi cikin sahihinsa. Wannan hadisi ya tara duk abin da ake ce masa addini. In an ce addini dai dole ya haɗa tsakanin Islam da iman da ihsan. Saɓanunnuka sun kai mu yau da yawa suna imani da Islam da iman, amma ba sa imani da ihsan. Don me? Wasu mutane wai ana ce musu sufaye sun ƙarfafa wannan janibi, sun girmama shi. To ai annabi kansa yana girmama shi, sahaban annabi suna girmama shi. To kai musulmi in baka yarda da su sufaye ba shikenan, amma me yasa zaka yi inkarin abin da annabi ya faɗa? Annabi ya ce al-ihsan an ta'budu Allah ka annaka tara. Ihsani shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin Allah. Fa in lam takun tarahu, da yake baka gani, in kuma ka san ba za ka gan shi ba, to ka bauta mishi a bisa matsayin shi yana ganin ka. To Allah baya ganin ka ne? Ai Allah yana ganin komai da komai naka. Yana ganin wa'annan abin nan kofin da ya baka, wato jiki da rai, su ya baka don ka ji daɗi ba, to duk yana sane da su.
Abin da yake ya shafi jiki da aikinsa, da abin da ya shafi zuciya da aikinsa, duk wayannan Allah ya san su, ya san kuma matsayinka kai ɗan adam a cikinsu. Shi ne abin da ake buƙata, ka bauta ma Allah da ikhlasi da tsoronsa da tawali'u kamar kana ganinsa. Don an tabbata mutum idan yana zaune a gaban wato babbansa zai aikata laifi ne? Ai sai ka gan shi yana nisantar, don yana so dai a ce mala'ika baya yin komai da komai, sai ya nisanci babbansa sannan ya fara wato shirgumuka, ko ba haka ba? To saboda haka ka'idar musulunci ne shine kiyaye addini, shine kiyaye waɗannan abubuwa duka wanda aka ambace su a nan, waɗanda mun faɗe su.
كبر على المشركين ما تدعوهم إليه.
Ya yi girma sosai ga mushrikai, wato abin da kana kiransu zuwa gare shi. Batun tauhidi da ya gagare su, sun kasa fahimtarsa, sun kasa yin imani da shi. Ta yaya alloli da yawa wa'annan mutum ya tara su ce dukansu ba su da amfani, wani daban Allah da shi kaɗai? To ai rashin haukan, wato rashin hankalin su ne. Su sun yarda Allah shi ne mahalicci. Sun yarda Allah shi ne halicci sama da ƙasa, ya halicci mutane, dabbobi, ya halicci mala'iku, aljannu, ya halicci komai da komai. To kuma su ce ai wannan gunkin da su suka shirya da hannunsu, wai shi ne ubangijinsu. Aka ɗauke shi, wato zai biya musu buƙata, zai yi musu komai da komai. In za a yi tafiya, za a zo a tambaye shi, shi ko baya magana, baya yi ma, ba shi da ikon yin wani abu ba. Da sai a ɗauki alwa a sa su a cire, in ka yi ya fito sai ka yi abin da za ka yi, in a'a kar ka yi ya fito ba za ka, in ya baka tafiyiri sai ka jira. To kaga kamar da yadda mutanenmu suna da al'adar camfawa, idan wani zai tafi, in tsuntsu ya tashi daga hagu ya je dama, a lalle tafiyar nan tana da kyau, sai ya yi tafiyarsa. Ya tashi daga dama ya je hagu, ya kawai ana mun ba shi da kyau. Mutane ba suna yi ba. Wani ma zai je kasuwa ya fita ya ga yaro, sai ce a tunda yaro namiji ne to wannan ai babu sa'ada ciki. In ya ga yarinya ce to akwai alheri, zan je kasuwa. To irin waɗannan dukansu kaga camfe-camfe ne, sun shiga cikin abin da Allah ya hana. Ko da shike ba su kai matsayin a kafirta mutum a kore shi daga musulunci ba, amma da ya kamata a gargaɗe shi a gaya masa gaskiya. Wato duk wani irin camfi Allah ya hana, mutum bai kamata ya aikata shi ba. Kabura maqtan.
كبر على المشركين ما تدعوهم إليه.
Abin da kake kiran mushrikai zuwa gare shi na tauhidi ɗin nan ya yi musu girma sosai.
الله يجتبي إليه من يشاء.
Allah Ubangiji mahalicci yana zaɓin wanda ya so ya yarda da shi daga cikin halittarsa, ya kawo shi kusa gare shi, ya arzuta shi shiriya har ya yi imani da abin da ka zo da shi.
ويهدي إليه من ينيب.
Kuma yana shiryar da mutumin da ya tuba ya koma gare shi zuwa gare shi.
وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Wa ma tafarraqu, waɗancan al'ummu da suka riga al'ummarka ya Muhammadu, ba su rarraba ba, kansu bai rabu ba, wato kowa ya bi wata hanya ya tafi. Hanyoyinsu ba irin namu ba ne, don kowane ɗaya ya kansa shi ne, su ne al'ummar annabinsu, sauran duk kafirai ne. To wannan bambance-bambance saɓannunuka da aka ambata a nan nan, wato Allah yana ce wannan saɓani bai auku a cikin al'ummar Bani Isra'ila ba sai bayan ilimin abin da ya kamata su yi da abin da ya kamata su bari din ya zo musu, bayan annabawan sun koya musu hanyar su daidai, baghyan bainahum, saboda dai wato ta'adda ko kuma nuna girman fifiko a tsakaninsu. Wato wannan shi abin da yake samu mu musulmi ma, ai saɓannunukan da sun kai mu ga batun mu rarrabu ɗin nan, kai kana ganin kai kafiwa ne, in ya faɗa ba za a bi ba sai a bi ka kai. Kai Shi kuma yana ganin shi ya fi kowa da kowa, ba za a bi kowa ba sai shi. Wannan masifar ba wai ta tsaya kan Banu Isra'ila kurun ba. Alƙur'ani ba a yin saɓani a cikinsa, ko da shike bambance-bambancen mu, mu musulmi ba su kai nasu ba. Mu bambance-bambancen mu ba su kai mu ga mu caccanza ayoyin Alƙur'ani, mu ciccire su, mu canza musu wato kalmomi da lafzozi ba. Ai muna saɓanin mu ne can nesa kan fahimtar mu ne kurum. Wannan yana saba ma ɗan uwanshi kan wajen fahimta, amma wajen Alƙur'ani kam nassinsa daidai ne. Wannan da wancan duk in ka tambaye su, ayar alhamdulillahi rabbil alamin haka take? Eh, haka take. Qul huwallahu ahad haka take? Eh, haka take. Ba ka samu wanda zai ce maka ayar nan ba haka ba. Sai dai a zamanin nan an yi ƙoƙarin samun irin wannan da makirci a cikin musulmi. Wani limami ne a ƙasar Falastinu, ɗan shi ya je Amerika ya daɗe, sai zo ya rubuta ƙur'aninsa mai sunan Furqanul Haqqi. Ya rubuta wani wai ƙur'ani ne yana gyara Alƙur'ani mai girma. Ya caccanza ayoyi da dama, ya ciccire wasu ayoyi, surori ma, kamar Suratul Anfal da yake maganar yaƙi da yawa cikinsa, ya cire ta gaba ɗaya. To ire-iren waɗannan dama a lissafa su cikin al'umma. Haka nan Salman Rushdie, wanda ya yi ta'adda ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutumin Indiya, shi ma ba za a lissafa shi a cikin musulmi ba. Haka nan Khalifa Rashad, wanda ya caccanza ayoyin Qur'ani, ya cire su qul a'udhu rabbil falaq da qul a'udhu rabbin nas da makamanta da laqad ja'akum, ya cire su daga cikin Qur'ani, ya saba wa musulmi wajen binne matattu da sauransu. Sallan Juma'a ce ƙarfe 9 ne da safe za a yi ta, ba da yamma ba, ba lokacin ta ba. Haka wannan yana da mabiya da yawa waɗanda yanzu an san su, ana ce musu alƙur'aniyun, wai sun yarda da Alƙur'ani kurum, duk hadisan Annabi sun ce ƙarya ne, ba za su yi aiki da su ba. So waɗannan su ne alƙur'ani. Irin wannan duk akwai su. A ƙoƙari ne na cewa a samar wato saɓani irin na al'ummun da suka shuɗe ɗin nan cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ko bai so haka ba. Ya ce, "Wa laqad yassarna al-Qur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun." Sai ya sawwake lamarin karatun Qur'ani, sai kaga mutane suna haddace shi tun farko zuwa ƙarshe. Ko wasali ne ka canza an sani, ko ɗigo ne ka ƙara ko ka rage an sani. To saboda haka, wato ka zo ka samu mutumin da zai zo ya ɓata, ba zai yiwu ba. So waɗannan duk da sun yi aikin banza ne, ba su taɓa musulmi da wani abu ba. Shine Allah Ubangiji a nan yana ce, "Wa ma tafarraqu illa ba'da ma ja'ahum al-ilmu baghyan bainahum, wa laula kalimatun sabaqat min rabbik," da ba domin wata kalma na jinkirtawa ta riga daga Ubangijinka ba, ila ajalin musamma, zuwa lokacin da an ƙayyade, an ayyane na ƙiyama ba, la qudiya bainahum, da an zartar da hukunci tsakaninka da su, da Allah ya saukar da wato azabar sa tun a nan duniya, hukuncin sa tun a nan duniya kansu, ya halakar da su, ya raba wannan gardama. Wa innal ladzina utul kitaba, sani waɗanda aka ba su littafi.
وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب.
Sani waɗanda an gadar musu da littafi bayan waɗancan al'ummu da suka saba wa juna, min ba'dihim, bayan su, bayan magabatan sun wuce, lafi shakkin minhu murib, suna cikin wato shakku a cikin abin da ya zo cikin nassin littattafan su ma mai sa kokonto. Ma'ana dai yanzu sun maida don littattafan ma sun zama abin kokonto. Ka ɗauka Linjila sai ka rasa menene, ina lafazin Ubangiji ciki, ba za ka gane abin da Allah ya faɗa ciki ba. Ba za ka ɗauki Attaura, wato Old Testament ɗin nan ko Bible, ba za ka gane ya hautsuru da maganar mutane. Ko da shike waɗanda suna bin su sun san abin da suke faɗa, sun san ƙudurinsu a ciki, suna zaɓe abin da suke zaɓa da sauransu. Amma ina ba da shawara, akwai littafin Izharul Haqqi, wannan na Rahmatullahi Hindi, littafi ne muhimmi idan mutum ya samu ya karanta. Ba don ya karanta ya tada, ya haddasa kuma ya tada saɓani da fitina tsakanin Kirista da Musulmi ba. A'a, shi ma ya rubuta shi a lokacin da ana samun fitina a can India tsakanin Musulmi da wani leader na Kiristoci, ana ce masa Fundur, shi Ƙissisin Fundur, shi ne kawo dai waɗannan abubuwa har shi Rahmatullahi ya rubuta wannan littafi.
Rahmatullahi da ƙarshe ya bar Indiya zo ƙasar Makka ya rayu a can. To, a bisa gaskiya dai abin da ya sami waɗancan al'ummu zai samu wannan al'umma, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La tattabi'unna aqdama man qablakum," ko hazwa al-quzzati bil quzza, la tattabi'unna man qablakum hazwa al-quzzati bil quzza. Yani ɗayanku, dukanku, wato in ba ku yi hankali ba, za ku bi waɗanda suka gabata, su waɗanda suka riga ku daga ma'abota littafi, kafa da kafa, sawu da sawu, za ku bi su ne, duk abin da suka yi za ku yi. Ya ce har wani an same shi ya kwan da mamansa, wato ya auri da mamansa, to za ka samu cikin wannan al'umma wanda zai aikata. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu ya da albarkar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم.
Falidhalika, wato fad'u, ka kira zuwa wancan abin da aka bayyana maka na addini, wanda ya haɗa shari'a, wato ya haɗa tauhidi, aqida, ya haɗa shari'a shine ibada da kuma mu'amalat, abubuwa. Domin shari'ar musulunci hanya ce na amintarwa, aminci ne tsakaninka jikinka ɗin ma ka amince ma kanka kai daga sharrin kanka. Sannan kuma ka samu wato aminci tsakaninka da Ubangiji da annabinsa, Ubangiji wanda ya saukar da wannan shari'a da annabin da ya zo da ita, a samu aminci, lafiya tsakaninka da su. Sa'an nan kuma a samu lafiya tsakaninka da ‘yan uwanka musulmi duk inda suke, ya zamana baka da maƙiyi a cikin dukkan musulmi. Sa'an nan kuma tun da yake kai ne tushen aminci a duniya, to ya zamana har waɗanda addininsu daban ma ba wata mushkila tsakaninka da suka bar su da Allah. Allah shine mai yin komai da komai. Har ma dabbobi duk, wato waɗanda ba su da baki, hayawanat, su ma samu lafiya daga gare ka. Duk komai da komai ma ka rayu a cikin shi cikin nutsuwa da tsanaki da son alheri. Wannan shine abin da shari'ar musulunci ta kunsa, kuma magabata na ƙwarai haka suke. Ɗayansu sai ka gan yana tafiya yana jin ma a zuciyarsa duk duk a ƙasa kai haka ɗin ma yana gani kamar ya yi ta'addi ne a kan ƙasa. Ya kamata ya taka ta tare da ladabi da kuma tare da tawali'u.
واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم.
Falidhalika fad'u, ka yi kira zuwa wannan shari'a, zuwa wannan addini. Wastaqim, kuma ka miƙe tsaye akan wannan addini, kana tafiya a cikinsa, komai da komai naka duka ka haskaka shi da bisa shi, kuma ka tsarkake shi da wannan shari'a, da ruwan wannan shari'a. Wastaqim, kuma ka tsaya dai haka, haka, haka daidai, kama umirta, kamar yadda aka umurce ka, kar ka ƙara wani abu ka rage.
ولا تتبع أهواءهم.
Kada ka bi son zukatansu. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. ما قال كده؟ جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. To wannan ita ma ayan ta tara waɗannan abubuwa da muke magana a kansu duka. Wato Allah Ubangiji ya umarci Annabi, ya saukar masa littafin, kuma ya kunsar da littafin da gaskiya, kuma ya umarce shi da shi ya yi aiki a tsakaninsu, kuma kar ya bi son zukatansu wajen canje-canje na ayoyin Allah da hukunce-hukunce na addinin Allah. Sa'an nan kuma kowace al'umma a cikin al'ummu, Allah Ubangiji ya shirya musu shari'a wadda za su bi ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mu annabawa dukan mu abna'u allatin, wato addinin mu ɗaya, amma shari'o'in mu daban-daban ne. Kowace al'umma tana da buƙatu daban-daban, ba irin na wancan al'umma ba. Saboda haka Allah baya so ajiye mu akan abu ɗaya wajen shari'o'i. Shi yasa sai ka samu Musa yana da shari'a, Isa yana da shari'a, haka Ibrahim yana da shari'a. Kowane annabi yana da shari'a domin canjin zamani da canjin yanayi da canjin mutane kansu da canjin wurare da halaye. Saboda haka ana samun shari'u daban-daban, amma addini, abinda ya shafi Ubangiji, Da littafansa da annabawansa, wannan baya canzawa, dukansu daidai ne. Wala tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min al-haqq ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة liyabluwakum. To ya bambanta tsakaninku shari'u saboda wato ya kallafa ku kuma ya yi muku ibtila'i a cikin abin da ya saukar muku. Makomanku ko a gabaki ɗaya makomanku kuma duka ga Allah ne, dukkan ku za ku koma ga Allah a lokacin da zai fassara muku wannan mafarki naku na duniya, wato saɓannunukan da kuke yi, zai fassara muku abin da kuke saɓani a cikinsa ɗin, ya nuna muku wane ne mai gaskiya. Wato a nan aya tana son in saɓani ya shiga cikin mutane, kar su ɗaiɗaita shi, kar su ƙarfafa shi, su danne shi ya zama babu shi, domin ba a so ku zo kuna saɓani akan abin da babu mai warware shi sai Allah. Duk saɓani tsakanin malamai, in kace za ka kashe, ba zai yiwu ba. Saboda haka kaga mazhabobi guda huɗun nan, mazhaba kusan 28 daban-daban da an shirya su wai su ma su zama irin wani. To Allah kuma sai zaɓi waɗanda sun yi ikhlasi gare shi, man kana lillahi dama wattasal, wa ma kana li ghairi llahi inqata'a wa infasal. To mu ba mu ce su waɗancan ɗin nasu li ghairi llahi ba, amma dai ya yanke ne, mun gani kam ya yanke kuma ya taƙaitu, ya tsaya a kansu, bai wuce ko ina ba. Amma waɗannan limamai guda huɗu, al-Imam Abu Hanifa Nu'man bin Thabit, Allah ya yarda gare shi, da al-Imam Malik ibn Anas radiyallahu anhu, da kuma al-Imam Muhammad bin Idris Shafi'i, Allah ya yarda gare shi, da Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya yarda gare shi, wa'annan kan mazhabobin su har yanzu suna nan suna aiki. Ba wai sun kallafa mutane su kula da ayyukansu da mazhabobinsu ba. Ba wani wanda ya kafa ƙungiya akan taraya masa abun sannan ba. A'a, karatu ne suke yi kuma aka bar almajirai, wanda yana so ya bi su, ya bi su. Harun Rashid ya zo wurin shi abin nan, a wurin Imam Malik, ya ce ba shi izini wato zai ba da umarni don musulmi a lokacin shine khalifa ɗaya wanda yana hukuncin dukkan duniyar musulmi. To ya gaya mu duk mutane su bi Imam Muwatta, kar ya ce a'a, kar ka yi haka. Shi Imam Malik fa ya ce masa sahaban annabi sun yaɗu a duniya, kowa ya ji wani abu a wurin annabi, ba duka na tara shi kan wannan littafi ba. Littafin nan na shirya shi daga hadisi 4,000, ina ragewa, ragewa, ragewa har ya saura waɗannan 700 da wani abu nan, su ne abin da ya saura. To ina tacewa. To sahabban annabi da suka watse a duniya suna da hadisai ban da waɗannan. Su ma sun ji abu a gun annabi sun gaya wa mutane, kamar musulmi su yi aiki da abin da suka ji gun annabinsu. Ni wannan ban ce shi ne abin da ya tara duka duka sha'anin addini a nake ƙoƙari na ne, abin da na yi, abin da na iya yi shi ne. To saboda haka ga bayan shi ya faɗi gaskiya. Bayan shi sai aka zo aka samu wato Bukhari da Muslim, Abu Dawuda, Nasa'i da Tirmizi. Can baya aka zo aka samu wato Ibn Majah, an samu Ma'ajim na Tabarani wato uku, an samu Mu'jam na Bazzar, Mu'jam na abin nan, Mu'jam na Abi Ya'la, Mu'jam na Imam Ahmad bin Hanbal, an samu risaloli da littattafan tarihi iri-iri, ba fannin da ba a samu hadisansa ba. To kaga shi idan Imam Malik ya ce a tsaya akan mazhaba na ne kurum, wannan din ba za ta samu ba, kuma lamarin musulmi duk sai lalace. Amma duk da haka, wato saboda haka shi bai ce a tsaya kan littafi na ba, ya ce a ci gaba da a bar mutane su ci gaba da abin da suka gada suka haddace daga magabatansu. Allah ya taimake mu.
وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم.
Wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi son zukatansu. Wato waɗannan littattafan da suka wuce, ka yi imani da su, amma kar ka bi fassare-fassare nasu. Wa qul amantu bima anzala Allah min kitab, ka ce na yi imani da duk wani littafin da Allah Ubangiji ya saukar ma wani annabi daga cikin annabawansa, ko wani manzo daga cikin manzanninsa. Wa umirtu li a'dila bainakum, kuma an umurce ni in tsai da gaskiya da adalci wajen hukunci a tsakaninku, ko musulmi, da kuma a tsakanin sauran al'ummuma Don a lokacin da yana Madina yana zartar da hukunci tsakanin musulmi da Yahuda da Kiristoci duka duka, ko yana musu adalci. Daga cikin adalcin musulunci, kaga alade haramun ne ga musulmi, amma a anguwannin musulmi da kasuwannin musulmi an hana. Amma can anguwannin Yahudawa, abin anguwannin Nasara da kasuwanninsu an ba su, suna sai da shi, suna shan giyansu, suna sayarwa, ba a ce musu, wato ba a tilasta musu bari ba. Ko ba haka ba? To kaga adalci ne. Shin yanzu idan gwamnati ta sa doka, za a ce a wasu kam in dai sun gaji wani abu daga iyayensu su yi, ana bari? Ai ba a bari. To Allah zai taimake mu.
Amin.
Wa umirtu li a'dila bainakum. Allahu rabbuna wa rabbukum. Allah Ubangiji, Ubangijinmu ne kuma Ubangijinku. Wato ma'ana dukanmu wato bayi na wato mahalicci ɗaya, shine Allah. Amma ku sani.
لنا أعمالنا ولكم أعمالكم.
Ku sani wato dukkan ai wato mu ma wato lana a'maluna, mu ayyukan mu gare mu, sakamakon su gare mu zai koma. Wa lakum a'malukum, ku kuma ayyukan ku sakamakon su zai koma gare ku. A can ina ce in kazzabuka fa qul li amali wa lakum a'malukum antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun. Ko ba haka ba? Haka dai Allah Ubangiji yana ce.
لا حجة بيننا وبينكم.
Babu wata husuma, babu wani jayayya tsakaninmu da ku akan lamarin Allah, tunda ƙarshe dai wato kotun koli da za a kai magana a gaban da shine kotun Allah. Tunda za a kai abun gaban Allah, kar mu ɓata lokacinmu a nan muna faɗa da juna, mu ɓata lamari har mu ɓata shari'o'in Allah da addinansa.
الله يجمع بيننا.
Ranar kiyama Allah zai tara mu duka a gabansa, kuma zai yi hukunci tsakaninmu.
وإليه المصير.
Kuma ku sani makoma kuma koma na dukkan mutane zuwa gare shi ne ranar hisabi.
والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد.
والذين يحاجون في الله, sani waɗanda suna husuma wato a cikin lamarin Allah, su ne kafirai. Bayan sun ga mutane da yawa sun shiga addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai su biyo gida gida su samu waɗanda sun shiga musulunci din, su yi jidali da su: me yasa kun bi shi? Ai da kun yi magana mu ba za ku gobe za ku yi nadama, za ku yi kaza kaza. Allah yana ce walladina yuhajjuna fillahi, waɗanda suna yaƙar waɗanda sun imani da Allah ta hanyar husuma da jidali, bayan ma waɗannan sun amshi kiran Allah sun tuba, hujjatuhum da hujjar su karyayya ce, wato ba su da wata hujja, ba hujjar su da'ifiya ce, raunanna ne, ba ta da ƙarfi inda rabbi, wurin Ubangiji. Ma'ana dai ba su da wata hujja ma wurin Ubangiji. Wa alaihim ghadab, kuma Allah Ubangiji ya tabbatar musu da fushinsa, walam azabun shadid, kuma ya tanadar musu da azaba mai tsananin gaske.
Wannan bawan Allah na tambayan ko akwai wata addu'a ta musamman wanda ake yi bayan sallah akan raya daren Lailatul Qadr da kuma yadda ake addu'o'i.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wato raya Lailatul Qadr, babu abin da ya fi karaya ta da tarawihi da karatun Qur'ani da kuma abin da ya fore maka na tasbihi da saura da karatun Qur'ani dai ita ke ta wadata. Wani addu'a da za a yi ne mai sauƙi ne, shine Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wasu suna ƙara afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni, amma riwayan da ta inganta duk muna faɗa, amma da riwayan da ta fi inganci ita ce lafazin sai sayyidatuna Aisha as-Siddiqatu bintu as-Siddiq radiyallahu anha, wadda take cewa Allahumma in annabi ya koya mata Ya ce mata ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. To mutum a cikin dararen Ramadan, wato Lailatul Qadri, zai ƙara raya ta da karatun Qur'an da kuma wannan addu'a da kuma sauran fuskokin ibada da dai duk wani abun ambaton Allah duk zai yi shi. Amma dai ya riƙe wannan abin da annabi ya faɗa ɗin nan, komai gajartanta albarkansa ya fi duk abin da kana yi dubbansu. Za ka yi dubban abubuwa amma ba za ka kai na abin da za su kai ga annabi abin da annabi ya faɗa ba. Saboda haka alhamdulillahi sai ka ci gaba da shi.
To wannan tambayar hukuncin mutum ya je ƙasar da take da wannan annoba domin nufin ya yi kasuwa, ko ya halatta mutum ya je kasuwanci?
To ai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce in kun ji shi a wata ƙasa kar ku tunkare ta, kar ku je mata. Ko ba haka ba? To ai a nan zaka ji annabi ne ko zaka bi riban ka ne? Ya kamata ka girmama abin da annabi ya faɗa sai ka bi shi. Tunda ya ce in kana gari, wato kana wata ƙasa ya bunƙasa a wurin, kar ka fita a saboda gudunsa. In kuma ya baraka wata ƙasa ne, kar ka je mata. Ko ba haka ba? To saboda haka ba za a yi ba. Wani watakila wani ya ce a to ba an ce kar a fita da gida kaza. To ai haka ne, in ka zauna inda kake shine abin da aka faɗa, ba wani abu ba ne. Tunda an tabbatar cewa idan ka je wani wuri ka haɗu da mutane, wannan cutar sai ya kama ka ta hanyar cuɗanya da mutane. Saboda haka hanya mafita dai ka bi magana annabi sallallahu alaihi wasallama na karka je inda wannan abun yake, kuma kar ka gudu in ya same ka daga ya sami ƙasar ka, kar ka gudu da ƙasar ko kuma gidan don ka je wani wuri don ka samu mafaka. Shi ne abin da ake buƙata. Wato ba zai je kasuwanci ba sai dai yana in ya yarda da saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah kiyaye.
Allah ya kiyaye.
Amin ya rabbi. Wannan ma a bisa wannan hadisi da yanzu Maulana karanta, mutum ƙasar da wannan annoba take sai ya ruga ya fita, to zai lazumce shi ya ruga dawo tun da ga wannan?
In ya fita ya ji sau wannan ita ce abin nan. Ya fita sai ya ji labari amma bai kama shi ba, tun bai kama shi ba zai iya koma garinsa. Amma in ya kama shi sai ya zauna tare da waɗanda ya kama su. Allah ya kiyaye.
Amin. To wannan yana tambayan hukuncin sharuɗai da dokoki da shari'a ta shimfiɗa wurin tabbatar da kafirta mutum.
Wato duk mutumin da yake ashhadu an la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ya shiga addinin musulunci da yaƙini. To wanda ya shiga cikin addinin musulunci da yaƙini ɗin nan kuwa ba za a kore shi daga wannan addini ba sai kuma da yaƙini. Abin da za a aikata kamar duk abin da ake yi na karya dokokin musulunci, kamar mutum ya karyata aya daga cikin ayan Qur'ani ko ya karyata wani annabi daga cikin annabawa, to wannan lalle lalle zai zama, wato zai zama kafiri. Duk mutumin da wato ya ƙaryata wani abu da al'ummar musulmi sun yi ijma'i a kansa bil ittifaqi, to wannan zai sa mutumin nan wato zai kasance kafiri ne.
Wannan kuma na tambayar hukuncin wanda ya inkarin fitan dujal.
To wanda ya yi inkarin cewa babu dujal, to shi ya zama dujal kenan. Wato ya fada cikin wata bid'a babba. Wannan wato za a tambayi malamai sai a yi magana, amma dai ya karyata annabi. In ya yi haka da nufin karyata annabi to ya zama kafir, ya yi ridda. In kuma ya yi shi saboda shi bai ga gaskiyar abun ba, to a nan sai mu bar shi dai ya zama mai bid'a haramtacciya babba, ya yi irtikabin wata kabira babba. Ba nan ba zan ce kafiri ba domin ban saba da kafirta mutane ba, amma ra'ayin shi za a miƙa wa malamai su duba shi sai su faɗi ra'ayin su a kai.
Tambaya na ƙarshe yana tambayan hukuncin ko ingancin hadisin da yake cewa fana wa ummati bi ta'ani wa ta'un.
To bil jihadi wa ta'un ingantacce ne hadisin. Allah ya taimake mu.